Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne mutumin da ya fi dacewa ya gaje shi a takarar shugabancin ƙasar nan. Tinubu ya samu tikitin takara a APC a zaɓen fidda gwani da aka kammala a ranar Laraba a Abuja. Shugaban, a wata sanarwa da kakakinsa ya fitar, Malam Garba Shehu, yana cewa yana tare da Tinubu kuma zai mara masa baya wajen cimma nasara a zaɓen shekarar 2023. Ya kuma ce Tinubu shine mutumin da zai kare tare da inganta tsarin demokradiyya da suka gina a ƙasar nan, wato da suka gina a ƙasar nan a kai. Shugaban ya kuma buƙaci 'ya'yan jam'iyyarsu da su haɗa kai wajen cimma nasara a zaɓe mai zuwa. To nan kuma mai magana da yawun tawagar kamfe ta ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya ce gwamnoni ne za su zaɓar masa abokin takara a matsayin mataimaki. Da yake magana ta kafar talabijin ta Trust TV a ranar Laraba, Bayo Onanuga ya ce Tinubu ya yi wa gwamnonin APC alkawarin haka ne a sa'ilin da ya gana da su. A cewarsa, lokacin da Tinubu ya gana da gwamnonin APC a kungiyarsu, ya shaida musu cewa ku ne za ku zaɓi abokin takarata. A ranar Laraba ne delegate daga jihohi 36 na ƙasar nan suka haɗa, wato suka kaɗa ƙuri'ar zaɓen Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar APC, inda ya doke sauran 'yan takara 13 da suka kara da shi. Shi ma ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Atiku Abubakar, bai zaɓi abokin takararsa ba tukunna. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta baiwa jam'iyyu wa'adin ƙarshe na gabatar da sunayen mutanen da za su yi musu takarar shugabancin ƙasa da mataimakansu. INEC ta tsayar da ranar 17 ga watan Yuni a matsayin ranar ƙarshe ga masu takarar shugaban ƙasa da mataimaka da kuma sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Hukumar ta yi gargaɗin cewa da misalin ƙarfe 6 na yammacin Juma'a 17 ga watan Yuni shekarar 2022 shafin da ake cike sunayen 'yan takarar zai rufe. Sai dai na 'yan takarar gwamna da 'yan majalisar jihohi a ranar 15 ga watan Yuli wa'adin zai cika. Mawallafin jaridar Sahara Reporters da ake wallafawa a kafar intanet, Omoyele Sowore, ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar African Action Congress ko AAC. Sowore, wanda ya sauka daga mukaminsa na shugabancin AAC na ƙasa jim kaɗan gabanin zaɓensa, ya ce kundin tsarin mulkin jam'iyyar bai ba shi damar shugabanci da kuma yin takara a lokaci guda ba. Ya samu nasarar ce ta hanyar amsa A da 'yan takarar gudanarwar, wato 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar AAC din suka yi da baki a taron jam'iyyar da ya gudana a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. Dan gwagwarmayar mai fafutuka, wato zai fafata da ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP a babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. A cewarsa, gwagwarmayar Revolution Now da kuma zanga-zangar EndSARS da ya yi ikirarin kafawa sun firgita gwamnatin APC. Shi ne ya yi wa jam'iyyar takara zaɓen shugaban kasa na shekarar 2019, inda ya zo na biyar a yawan ƙuri'un zaɓen da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya lashe. A nan kuma ga alama rudani da rashin tabbas sun mamaye jam'iyyar Labour Party dangane da wanda zai tsaya mata takarar zaɓen shugaban kasa a shekara mai zuwa, ganin yadda ta gudanar da tarurruka daban-daban da kuma tsayar da 'yan takara daban-daban. Rahotanni sun ce tsohon shugaban jam'iyyar a jihar Anambra, Jude Ezenwafor, ya lashe zaɓen fidda gwani da ɓangaren Callistus Ojiokafo ya gudanar ba tare da samun hamayya ba, a yayin da wakilan jam'iyyar daga jihohi 36 da Abuja suka amince da takararsa. Okafor ya buƙaci tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da ya janye ya haɗa hannu da su domin ganin sun samu nasara a zaɓe mai zuwa. Sai dai rahotanni na cewa a wani taron jam'iyyar ta Labour Party na daban an tsayar da tsohon gwamnan Anambra Peter Obi a matsayin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasar shekara mai zuwa. Zuwa yanzu dai lokaci, wato zuwa yanzu babu wani ƙarin haske daga hukumar zaɓe akan ɓangaren da yake da sahihancin tsayar da ɗan takarar zaɓe, duba da rikicin cikin gida da ya mamaye ta. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli, Dr. Abdul Fattah Durojaiye, ya bayyana janyewarsa daga takarar.
Durojaiye, wanda ya bayyana janyewa daga takarar a wani taron manema labarai a Kano, ya ce ya dakatar da takarar ne sakamakon rigingimun cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar, sai dai ya ce har yanzu yana cikinta. Ya kuma bayyana cewar janyewar daga takara ba ta nufin daina hidimtawa jama'a wadda ya saba yi, inda ya ce ya zaɓi shiga PRP ne saboda talakawa ne a ransa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya ce yanzu zai koma gefe ya duba yadda zai ci gaba da taimakawa tare da kawo sauƙi ga rayuwar talakawan Najeriya, ko da kuwa zai haɗa hannu da waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba. A nan kuma an bayyana kwan gaba kwan baya da jam'iyyar APC ta riƙa yi gabanin ta gudanar da zaɓen fidda gwaninta a matsayin tsoron karawa da Atiku Abubakar a babban zaɓe mai zuwa. Wani mamba a jam'iyyar PDP daga jihar Kano, Alkasim Shehu Dici, shine ya bayyana hakan a wata keɓaɓɓen hira da ya yi da tashar talabijin ta Channels, inda ya sha alwashin cewar PDP za ta yi galaba a zaɓen shekarar 2023 sakamakon haɗin kan da 'ya'yanta suka nuna yayin zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Ya ƙara da cewar Atiku na da ƙwarewar da ake buƙata domin fidda ƙasar nan daga ƙangin da jam'iyyar APC ta jefa wato ta jefa ta a ciki sakamakon rashin iya jagoranci.
Alhamdulillah, ina mai godiya ga Allah da kuma shugabanninmu na PDP da delegate wanda muka samu nasarar fidda ɗan takara cikin nasara, cikin kwanciyar hankali. Kuma alhamdulillah, wannan al'amari ya yi kyau, ya yi daidai, wanda hatta kai da cewa jam'iyya mai mulki ta kasa fidda ɗan takara saboda tsoron yadda Alhaji Atiku Abubakar Turakin Wazirin Adamawa ya samu nasara lashe zaɓensa. Kuma a sannan at the same time, a lokaci guda kuma PDP a ƙasa gabaki ɗaya kai ya haɗu. Kuma muna yi wa Aminu Tambuwal, gwamnan Sokoto, godiya irin ƙoƙari da ya yi da ya samu tsamar daga jam'iyya daga cikin hali na rashin tabbas lokacin da aka yi primary election la satin da ya gabata a Abuja.
Yanzu dai muna jihar Kano, inda hukumar Hisba ta tabbatar da bin dokoki, wato mai tabbatar da bin dokokin shari'a musulunci a jihar ta Kano, ta ce ta kama mutane uku da ake zargi da yin amfani da shafukan Alkur'ani mai girma wajen gina wani gida a unguwar Gaida ta birnin Kano. Mataimakin kwamandan hukumar mai kula da ayyuka na musamman, Ustaz Usaini Usman Cediyar 'Yan Kuda, ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa sun kama mai gidan tare da malamin da ake zargin shine ya sa shi yin amfani da shafukan wajen yin gini. Ya kara da cewa a lokutan da jami'ansu suka isa wurin da ake ginin, sun tarar da wasu daga cikin takardun ɗauke da rubutun wani ɓangare na Alkur'ani. A cewarsa, tuni dai mutanen unguwar suka yi gaban kansu suka rushe ginin. Sai dai ya ce waɗanda ake zargin sun shaida masa cewa suna amfani da shafukan ne a wajen yin ginin saboda tsaro. To daga Kano kuma sai Kaduna, inda gwamnatin jihar ta Kaduna ta musanta rahotannin da ke yawo na cewa 'yan fashin daji ne suka kai hari tare da taimakon wani jirgi mai saukar ungulu. Tana mai tabbatar da mutuwar mutane 32. Tun da fari, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta 'yan kabilar Adara da kuma mai magana da yawun shugaban ƙungiyar mazauna kudancin Kaduna ta Sukafo sun faɗa cikin wata sanarwa cewa wani jirgin helikwafta ne ya taimaka wa 'yan fashin dajin a yayin kai hare-haren. Sai dai a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, kwamishinan tsaro Samuel Aruwan ya musanta rahoton, yana mai cewa jirgin da aka gani na rundunar sojin ƙasar nan ne da yake kai ɗauki wurin. Sai dai kwamishinan ya tabbatar da kashe mutane 31 a garuruwan Dogon Noma da Unguwar Sarki, sannan maharan suka kashe mutum guda a unguwar Mai Kori tare da ƙona gidaje a ranar Lahadin da ta gabata. A cewarsa, zuwan jirgin sojan na rundunar Operation Whirl Punch shine ya daƙile yunkurin 'yan fashin bayan da suka kashe mutum ɗaya tare da ƙona gidaje. Saboda haka labarin cewa jirgi ya taimaka wa 'yan fashin ba gaskiya ba ne. Haka zalika, kwamishinan ya nemi waɗanda suke kirarin da su kawo wa gwamnati hujjar yankan shakku. Gwamnatin tarayya ta yi zargin cewa ƙungiyar ISWAP mai tsatsauran kishin Islama ce ta kai hari a wani coci da ke garin Owo na jihar Ondo a kudu maso yammacin ƙasar nan. Harin ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 40 tare da jikkata mutane da dama. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar nan, Rauf Aregbesola, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Alhamis bayan kammala taron majalisar tsaron ƙasar nan wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta.
Wannan ne karan farko da Majalisar Tsaron ƙasar nan ta ɗora alhakin harin akan ƙungiyar ta ISWAP. Idan hakan ya tabbata, zai kasance karan farko da ƙungiyar ta kai hari a kudancin ƙasar nan. ISWAP dai ta jima tana kai hare-hare a arewacin ƙasar nan, musamman ma a arewa maso gabas. Aregbesola ya ce Majalisar Tsaron Najeriya ta damu matuƙa bisa kashe-kashen da ake yi da sunan ɓatanci ga addini, ko kuma ta umarni jami'an tsaro da su cafke mutanen da ke da hannu a abubuwan da suka faru a Sokoto da Abuja kwanakin baya. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Ukraine na iya yin illa ga harkokin zuba jari a duniya. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Nan kuma shirin namu zai ɗora, inda wani bincike da kafar yaɗa labarai ta BBC da haɗin gwiwar ƙwararru na jami'ar Portsmouth suka gudanar ya gano cewa ana ci gaba da hada-hadar sayar da hauren giwaye a kasuwar saye da sayarwa ta intanet wacce ake kira da eBay. Batun da ke faruwa duk da haramta hakan da aka yi shekaru 10 da suka wuce. Ana sayar da dubban kayan ƙawa daban-daban da aka yi su da hauren giwa a shafin na eBay. Sai dai ba a faɗi ainihin sunayensu ba. Haka kuma an yi ɓadda kama da cewa an samar da su ne daga dabbar bovine maimakon hauren giwa. Daga ɓangaren a nan kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Ukraine na da matuƙar illa ga harkokin zuba jari a faɗin duniyar nan, wanda ba ma can yake ƙoƙarin farfadowa da dama can yake ƙoƙarin farfadowa saboda annobar corona. Maƙudan kuɗaɗe da kamfanoni suke kashewa wajen faɗaɗa ayyukansu a ƙasashen waje ya kai kaso 65 cikin 100 a shekarar 2021. Waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa na da mahimmanci wajen samar da ayyukan yi da kuma ciyar da ƙasashen gaba, amma ana ganin a yanzu harkokin sun yi ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Ukraine ba wai ya janyo tashin farashin abinci da man fetur ba ne kawai, ya kuma janyo ƙarin kuɗin da ake arowa domin zuba jari akan harkokin kuɗi. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, akalla jandarmomi 10 ne mahara ɗauke da makamai suka kashe a ƙauyen Seytenga da ke lardin Seno na ƙasar Burkina Faso a wani hari da suka kai a maraicen ranar Alhamis. Hukumomin tsaron ƙasar ta Burkina Faso sun tabbatar da wannan sabon harin da mayaƙan jihadi suka kai a wannan yanki a wani lokaci da majalisar soji da ke riƙe da madafan ikon ƙasar suke fuskantar matsin lamba daga ƙasashen ƙetare, wato daga waje da cikin ƙasa, a sha'anin da ya shafi tsaro da siyasa, musamman a wani lokaci da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ke fatan samun tabbaci daga majalisar sojin Burkina Faso na sake mayar da mulki ga farar hula. Wannan hari na baya-bayan nan ya yi sanadiyar mutuwar jandarmomi 10 a Seytenga, waɗanda ke nuna ƙarara durƙushewar sha'anin tsaro a arewacin ƙasar, duk da ƙoƙarin al'umma da suka ɗau niyyar kafa ƙungiyar 'yan sa-kai tare da gudunmuwar hukumomin na Burkina Faso. Burkina Faso na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da suka hada da Nijar da Mali, hatta arewacin jamhuriyar Benin na fuskantar hare-haren mayaƙan jihadin. A nan kuma ƙasashen Jamus da Burtaniya da kuma Faransa sun buƙaci Iran da ta mutunta buƙatar tattaunawar da ke kan teburi yanzu haka da zai kai ga farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar shekarar 2015 da ta cimma da ƙasashen duniya. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen sun ce tun cikin watan Maris na shekarar da muke ciki akwai wasu batutuwa da aka cimma da Iran, amma sun yi nadamar cewa Iran ɗin ba ta yi amfani da damar diflomasiyya ba wajen ƙulla yarjejeniyar, inda suka buƙace ta da ta mutunta su. A ƙarshen watan Mayun shekarar da muke cikin ne Iran ta caccaki wani rahoto da hukumar kula da makamashi ta duniya ta fitar da wanda ke cewa an gano wasu sinadaran makamashin nukiliya a wasu ɓoyayyun cibiyoyin ƙasar, wato guda uku. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar ta 2015 da Iran ta cimma da manyan ƙasashen duniya. Hakan na zuwa ne a yayin da hukumar da ke sanya idanu akan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa Iran ta cire kyamarori 27 daga sanya idanu a cibiyoyinta na nukiliya. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Super Eagles ta yi nasara a kan Saliyo a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da suka fafata ranar Alhamis. Saliyo ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Jonathan Morse a minti na 11 da fara ta maula a filin wasa na MKO Abiola da ke Abuja.
Ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta farke ta hannun Alex Iwobi minti 5 a tsakani, sannan saura minti 5 su tafi hutu Super Eagles ɗin ta ƙara ta biyu ta hannun Victor Osimhen. An buga karawar ba tare da 'yan kallo ba sakamakon hukuncin FIFA bayan yamutsin da ya faru a karawar da Ghana a Abuja. Ghana ce ta ci Super Eagles da hakan ya hana Najeriya samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar a tsakanin watannin Nuwamba zuwa Disamba bana. Najeriya za ta buga wasa na biyu a cikin rukunin farko a ranar Litinin 13 ga watan Yuni, inda za ta ziyarci Mauritius. Ɗaya wasan rukunin farko da suka fafata a ranar Alhamis, Guinea Bissau ta caskara Sao Tome da Principe da ci 5-1. Ivory Coast ce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a shekarar 2023. A nan kuma Liverpool ta kulla yarjejeniya da Darwin Nunez, ɗan wasan Benfica da Uruguay mai shekaru 22, in ji jaridar Athletic. Wakilin Nunez, Jorge Mendes, na dab da tattaunawa kai tsaye da Manchester United a yayin da Red Devils ke fatan hana ɗan wasan komawa Anfield akan fam miliyan 85, in ji jaridar Express. Sai dai a ɗaya ɓangaren Manchester United na tunanin raba Alex Oxlade-Chamberlain da ɗan wasan tsakiya mai shekaru 28 da Liverpool, in ji jaridar Talksport. Liverpool na sa ran Bayern Munich ta cika buƙatar da ta miƙa na fam miliyan 40 a kan Sadio Mane, ɗan wasan gaba na ƙasar Senegal, a cewar jaridar Telegraph. Manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai na ganin cewa Raheem Sterling, ɗan wasan gaba, zai bar Manchester City, inda Chelsea ke cikin ƙungiyoyin da ke son sayan sa, a cewar jaridar Telegraph. Bernardo Silva na Manchester City na iya komawa Barcelona, amma sai Barca ta sayar da Frenkie de Jong, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 25, domin ta sami kuɗin biyan City ɗin a kan Silva, in ji jaridar Fabrizio Romano. Wakilin Silva, Jorge Mendes, ya tattauna da Barca a kan ɗauko Rafael Leao mai shekaru 22 da ƙungiyar AC Milan tare da Ruben Neves na ƙungiyar Wolves, in ji jaridar Sport wacce ake wallafawa a ƙasar Spaniya. To nan kuma shirin namu ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.